Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kabila kashi na 23. Umma, kin aika kira na? Faɗar Adama yayin da take zama a kan gado kusa da ita. Eh, ba ni minti 2 in gama tura saƙo. Cewar Umman tana danna laptop da ke kan cinyarta. Idanunta sake da gilashin ƙarawa ido gani. Minti kaɗan da haka ta ajiye laptop ɗin a gefe, ta zare gilashin tana kallon Adama cikin kulawa. Lokaci ɗaya fuskarta ya canza zuwa kalar tausayi. Hannun Adama ta kamo ta rufe cikin nata tana bubbuga saman a hankali. Magana take son yi amma ta rasa harshenta, dalilin wani abu da ya tokare mata maƙoshi. Tana ganin da ta buɗi baki za ta iya yin kuka a gaban ‘yarta. Umma, wani abu ne ya faru? Ko laifi ne miki? Adama ta tambaye ta tana matsawa kusa da ita, fuskar ta cike da damuwa. Ba ta son abin da zai taɓa mata ummanta. Babu komai, babu abin da kika min. Haɗiye abin da ta yi. Sannan ta kalli Adama ta ce, Kina ji na? Ina jin ki, ina jin ki ummana. Don Allah ki canza halayyarki ta baya. Ba haka kike ba tun tashin ki Adama. Ganin ki cikin rashin kula ba ƙaramin ciwo nake ji a zuciyata ba. Na faɗa miki, na miki nasiha, amma ba kya ɗauka. Koyaushe kina min alƙawarin za ki gyara. Ke mutum ce mai son tsafta Adama, kina da ƙoƙarin gyara jikinki da muhallinki. Ban san me ya same ki ba, ko ya faru da ke kika canza ɗabi'unki ba. Kuma a yanzu ba na son sanin wannan dalilin Adama. Fatana da roƙona ɗaya a gare ki, don Allah kar ki koma rayuwarki ta baya. Kar ki cuci kanki da ta ‘ya'yanki Adama. Ki min alƙawari na ƙarshe har cikin zuciyarki za ki daina Adama. Hawayen da ya zubo mata da sauri ta goge don ba ta son tayar da hankalin ‘yar tata. Adama da ta saukar da kanta ƙasa tun lokacin da mahaifiyarta ta fara magana, ta ɗago kai idanunta na tsayar hawaye. Hannunta da ke cikin na umman nata ta turo a hankali, ta mayar da nata sama ta riƙe su. Ba ta damu da share hawayen da suke zubowa ba a idanunta. Haushi da takaici na kanta take ji, na watsar da tarbiyyar da umman tata ta bata tun tasowarta. Lallai ta kasance mara dogaro da godewa Allah, da ta bari maganar mutum ɗaya ta tarwatsa rayuwarta ta jin daɗinta. Ya kuma yi ƙoƙarin canza halayyarta har ya shafi ‘ya'yanta. Shin da har yanzu bata ankara ba da haka za ta ci gaba da zama a matsayin ƙazama mara kula da kanta da ‘ya'yanta? Shin ta yi wa mahaifiyarta da ‘ya'yanta adalci kuwa? Umma, ki yafe min watsar da koyarwarki da na yi. Umma, na miki alƙawari ba za ki ƙara kama ni da laifi makamancin haka ba. Na san na yi kuskure a rayuwata, amma yanzu zan gyara Umma. Ba zan ƙara bari wani abu ya canza ɗabi'ata ba, ya mantar da ni wace ce ni ba. I promise Umma, na yi alƙawari. Ta ƙara shi maganin tana kisan hannun ummanta da ke cikin nata. Lokaci ɗaya ta ware hannayenta ta rungumi mahaifiyar tata, wanda a da ta daɗe ba ta yi hakan ba. Sai yanzu ta gane cewa ta yi kewar ɗumin mahaifiyarta. Duk girmanta har yanzu tana jin kanta tamkar ƙaramar yarinya jaririya a gurin ummanta. Umman da ke ƙoƙarin ɓoye hawayenta ta bar su suka zubo a karo na biyu. Ta fara shafa kan Adama tana jin tausayinta a zuciyarta, tare da wannan soyayyar da ke tsakanin uwa da ɗanta. Sun jima a haka kafin umman ta fara ƙoƙarin ɗaga ta daga kafaɗarta. Ya isa haka. Tashi in baki albishir. Ta faɗa tana goge hawayen fuskarta. Adama da take jin ƙiwar rabuwa da jikin mahaifiyarta, ta noke kafaɗa alamar ba za ta tashi ba. Jin kanta take kamar Laila ko ma Yusuf a yanzu da take jin tana jikin ummanta. Idan baki tashi ba, zan fasa baki albishir ɗin. Ummu ta yi warning ɗinta cikin wasa. Tashi dai tana goge fuskarta tana murmushi haɗi da ɗan dariya kaɗan, zuciyarta cike da ƙaunar mahaifiyarta. Kuka ba naki ba ne Adama. Ki gode wa Allah kin canza tun kafin tafiya ta yi nisa. Albishirinki, gora Umma. Adama ta faɗa tana dariya haɗi da ɗan zare ido don bata san wani albishir za a mata ba. Hannun Umma ta tura ƙasan fulo ta turo ki guda biyu tana ajiyewa akan cinyar Adama. Kyauta ce daga dadinku, wannan na mota ne, wannan kuma na gida ne wanda yanzu haka akwai 'yan haya a ciki.
Ta faɗa tana nuna mata kiss ɗin da yatsa. Adama rufe bakinta ta yi da dukkan tafukan hannayenta, tana hawayen jin daɗi. Umma. Umma sai kuma ta yi shiru. Ƙara hugging ɗinta ta yi tana cewa, "Na gode Umma, Allah ya biya ku da aljanna, ya sa mu muku hidima idan tsufa ya kawo. Amin amin." Ta faɗa Adama ta yi breaking hug ɗinta, ta juya tana ta juya kiss ɗin a hannunta cike da murna. Bari san lokacin da Umma ta tashi ta buɗe wardrobe ta ciro wani kit ƙarami ba. A tsakiyarsu ta ajiye tana buɗewa ta ce, "Ga ajiyar kenan. Set na sarƙoƙin gold ne, manya-manya guda uku. Sai wasu ƙanana masu kyau guda huɗu. Manyan naki ne, ƙananan na Sinana ne. Ban baki su ba, saboda na san ba za ki kula da su ba. Shi yasa a duk lokacin da na saya miki sai na ɓoye a gurina." Cikin mamaki ta ajiye case ɗin, ta ɗauko sarƙoƙin idanunta taf da hawaye. "Umma duka?" Bata ida ba Jamila ta shigo idanunta kan sarƙoƙin. Baki buɗe. "Umma, wannan na waye?" Ta tambaya tana ɗora wani akan wuyanta. Tana kallon kanta a madubin ɗakin. "Na addarki ne," ta ba ta amsa tana kallon Adama da take riƙe da na Sinana da Laila tana kallo. "Umma, gaskiya ban yarda ba, ni ma a siya min irin nasu. Nawa fa bai kai nasu kuɗi ba." Dariya su Adama suka yi, suna jin surutun Jamila na cewa lallai ita ma an siya mata, amma sai an canza mata irin nasu. Bayan sallar isha'i, Adama ta shiga falon tare da Yusuf yake zaune suna kallo. A ƙasa ta zauna kusa da kafafun shi ta ce, "Daddy, na ga kyautar gida da mota. Na yi farin ciki sosai, na gode, na gode Daddy. Allah ya ƙara buɗi da nisan kwana mai albarka." "Amin amin, Allah ya miki albarka, ya raya miki zuri'arki." "Amin Daddy, na gode." Ta faɗa tana ɗago kanta ɗauke da murmushi. Yusuf da ke cinyar Daddy ya kalle ta ya gimtse fuska kamar ya yi kuka. "Tashi ki tafi, na sallame ki. Yusuf bai ji daɗin ganin ki ba. Ko abokina?" Cewar Daddy lura da yanayin Yusuf ɗin yayi. Haɗe tafukan hannayenta duka biyu ta yi alamar afuwa tana dariya ta miƙe ta ce, "Na bar ku lafiya." Daidai na Anwar ya sallama a bakin ƙofa, Daddy ya amsa. Kai tsaye ya shigo ya samu guri ya zauna yana kallon Adama da tun shigowar shi suka haɗa ido ta kama hanyar fita. Sai da ta kula ya dawo da hankalin shi kan Daddy. Ya kwashi gaisuwa cike da jin nauyin rashin kunyar da ya yi yanzu. Minti 15 da haka Anwar ya kira Adama ya ce ta fito su tafi. Tare da Jamila ta fito da akwatunan makeup ɗinta da na jewelry ɗinta. Gaba ta shiga, Jamila ta shiga baya suka tafi. Suna isowa Jamila ta kwashe su. Ta shiga gida ta bar Adama da Anwar a mota. Hannunta ya kamo cikin nashi yana murzawa a hankali yana kallonta, ita kuwa kanta a ƙasa tana murmushi. "Hira na zo ne?" Ya yi tambayar da ya san cewa da ƙyar ya samu amsarta. Ɗago fuskar ta yi da ɗaya hannun shi wanda hakan ya tilasta mata kallon cikin ƙwayar idanun shi. Kallon su da yanayin ƙanƙancewarsu ya tabbatar mata da halin da yake ciki. Goshinsu ya haɗe, hancinsu na gogar na juna, yayin da lips ɗinsu ke barazanar haɗuwa da muryar shi. A dashe ya kwakulo maganar da ta maƙale a makoshinsa, da ƙyar ya iya furta, "I need you, Hayati." Ita ɗin ma har cikin ranta ta san tana buƙatar mijinta. Matso da kanta ta yi da niyyar haɗe bakinsu, suka ji ana ƙwanƙwasa glass ɗin window ɗin motar. Yara na ihu murna a waje. What the? Ya daki stiyarin mota. Kana ya buɗe motar yana yi wa yaron nashi murmushi kamar ba shi ba. Dariya ta yi sosai kana ta fita suka rungume ta. Tana cewa ta yi missing ɗinsu. Kallonta ya yi harare ta, zare masa ido ta yi, ta kaɗa su ta janye yaranta zuwa cikin gida, tana masa gwalo. Kada kai ya yi ya kira mai gadi ya kwashi kayan shopping ɗinta ya shiga da su cikin gida. Shigar Anwar falonsa ya tarar da Sa'adatu kan kujera tana kwance. Ganin shi yasa ta tashi zaune tana kallon shi fuskar ta ɗauke da guntun murmushi. Amma yanayin jikinta kamar bata da lafiya. "Sannu da dawowa." Ta yi mishi ya amsa yayin da yake takowa zuwa gurinta.
Gefenta ya zauna ya jawo ta jikin shi yana tambayar ta me ya same ta. Zazzaɓi nake ji da ciwon kai, kuma na sha magani, ta amsa mishi. Jikinta har yanzu da zafi sosai. Ki tashi mu je asibiti a duba ki. Ya faɗa cike da damuwa. Ni kam da aka bari na sha magani, na san da na yi bacci zan samu sauƙi. Da haka ya ƙyale ta, amma sai da ya sa ta ci abinci, sannan ya raka ta ta kwanta. Yana zaune a gefenta har ta yi bacci, sannan shi ma ya samu ya yi wanka ya kwanta. Tunanin Adama yake yi gefe ɗaya na zuciyar shi kuma yana tausayin Sa'adatu. Yana fatan ya yi adalci tsakaninsu, dalilin yadda soyayyar Adama ke fusgarsa a yanzu. Yana son ya kira ta ko ya je gurinta, amma baya son ya shiga haƙƙin Sa'adatu. Da kanshi ya lallashi kanshi ya haƙura har barci ya yi awon gaba da shi. Wannan kenan. Adda tun da yaran nan sun yi bacci, mu gyara gurin nan duka. Cewar Jamila awa ɗaya da dawowarsu. Anya za mu iya mu kaɗai? Ko ina yana buƙatar gyara fa. Adama ta faɗa tana kallon wargajejen ɗakinta. Abubuwan da ba a buƙata za mu fara fitar da su a wardrobe ɗinki. Sai mu jera new ɗin. Daga nan za ki ga aikin ya tafi. Daɗin abin ma komai sabo ne don ko wata biyu ba su yi da ƙaura ba. Ajiyar zuciya Adama ta yi suka fara aiki gadan-gadan. Da ɗaki suka fara suka fitar da kayanta tsofaffi duka, aka kulle su guri guda. Sannan suka jera sababbi a madadinsu. Shara da goge-goge suka yi wa ɗakin har da mofin na wall. Inda ya ɗanyi datti, daga nan suka wuce falo. Aikinsa bai ba su wahala ba, kamar na ɗakin. Shi ma suka kalkale shi. A kicin ma aikin babu yawa, tsofin kulolinta da kayan aikinta suka kulle a buhu, sannan suka bi ko'ina ana sharewa da gogewa. Ƙarfe 12 da 'yan mintuna suka kammala gyaran komai, suka zube kan kujera suna haki. Wallahi na ɗauka aikin ba zai ba mu wahala haka ba. Cewar Jamila tana share gumi. Kin ɗauka mess ɗin da na tara wasa ne? Oya, tashi mu je gyaran ɗakin yara. Adda ni kan mu bari sai gobe, wallahi na gaji. Ina, a yanda muka fara sai mun gama komai a yau insha Allahu. Da haka ta ja ta suka shiga ɗakin yara. Shi ma suka fitar da kayansu aka shirya musu masu kyau. Aka haɗa na kyautarwa a gefe. Ban ɗakinsu Jamila ta leƙa ta ga shi kam da tsaftarsa. Adda duka abinki ba kya barin ban ɗaki da ƙazanta. Harara Adama ta watsa mata, Jamila ta yi saurin ba ta haƙuri, tana zare ido cikin tsoro. Kawar da kanta ta yi gefe, ta yadda Jamila ba za ta gani ba. Ta yi murmushi, ga shi ne gaskiya aka faɗa mata. Amma sai ta jawo shi, tana ganin abin kamar raini. Su ne ba su kwanta ba sai ƙarfe 2 na dare, cike da tsananin gajiya. Da asuba suka tashi suka yi sallah sannan suka koma bacci. Jamila ƙarfe 7 ta tashi, ta haɗa musu kayan karyawa, tana gamawa, ta gyara gurin ta tashi. Ta tashi yara suka yi wanka har da wanke kai. Su kansu yaran ganin ɗakinsu suke yi kamar ba nasu ba, ya koma sabo. An fitar da tarkace, gashi babu kayayyaki kwata-kwata a ƙasa. Da kyar Adama ta iya tashi ƙarfe 9 ganin haske rana a kanta. Ya sa ta yi salati tana tunanin watakila har yanzu yaranta sun tashi sun fara neman abinci. A gurguje ta yi brush ta buɗe ƙofar ɗakinta, ta fito tana miƙa. Tiris ta tsaya tana kallon yaranta na kallon katun. Jamila na kise kan Laila. Kallon falon ta yi kamar ba nata ba, sai yanzu take ganin tsananin haɗuwar da ya yi. Isa gurin ta yi, Imam ne ya fara arba da ita. Ya gaishe ta. To, sabon salo kenan. Lafiya kalau Imamu, ka tashi lafiya? Ya amsa mata, sauran yaran ma suka gaishe ta. Jin kanta take kamar sabuwar duniya. Zuciyarta kuwa lulluɓe take da farin ciki. Tana jin nishaɗi tare da godewa mutanen da suke taimaka mata ta gyara rayuwarta. Adda kin tashi lafiya? Jamila ta gaishe ta tana shafa Laila man kitso a kanta. Lafiya kalau Jamila. Sannan ki da aiki, lallai kin cancanci yabo. Na gode sosai. Yi wa kai ne Adda. Jamila ta ce tana murmushi. Bari in haɗa muku breakfast. Faɗar Adama ta nufi hanyar kicin. Na gama tun ɗazu kuma mun ci namu.
Naki na kan dining table. Ok. Idan yau kin sakalta ni, gobe wa zai mini? Ta faɗa cikin tsokana. Da haka ta koma ɗakinta ta shiga toilet, sai da ta wanke ban ɗakin, sannan ta yi wanka ta fito. Samu ta yi an gyara ɗakin, an kunna turaren wuta. Wanda ba makawa aikin Jamila ce. Shirya ta yi cikin ɗaya daga cikin black Arabian gown ɗin da suka siyo jiya. Bai kama ta sosai ba, amma ya bayyana tsarin halittarta kaɗan. Ba ta yi kwalliya mai yawa ba, sai ɗan foda da ta shafa fuskarta, tare da zizar kwalliya idonta. Jan baki ta jawo red ta shafa lips ɗinta kaɗan, kana ta feshe jikinta da turare. Ta ajiye komai a ma'adaninsa, sannan ta fito falo don yin breakfast. Ya kuka ji ƙarshen canzawar Adama? Na san kun yi murna. Kuma ni ma a nan zan baku haƙuri domin a nan zan dakata a kashi na 23. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 24 domin jin yacce ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Idan kuma kai baƙo ne na zuwa wannan tasha tamu, to muna buƙatar ka mana subscribe kamar yadda muka faɗa. Idan ka haɗe da mu, kai mana liking, share and comment. Mun gode. Hasken Zamani TV.